To fa, da ɗumi-ɗuminsa, ra'ayoyin 'yan TikTok ya rabu gida biyu, wasu na yabawa Sadiq Sani Sadiq, wasu na akasin haka. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa muka hangi fayafayen bidiyoyin 'yan TikTok inda suka fara fitowa fa suna bambanta, ko kuma dai inda ra'ayoyinsu ya bambanta. Wasu suna yabawa Sadiq Sani Sadiq, wasu kuma suna akasin haka. Bayan da duk mai bibiyar shafukan sada zumunta a jiya zuwa yau da safe. Kawo yanzu ma Sadiq Sani Sadiq ne yake ta trending bayan da ya fito a jiya inda ya saki wani zazzafan faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta, inda yake kira ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, sannan kuma yake kira ga 'yan Najeriya da kada a sake a zaɓi wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu, domin kuwa ana shan wahala. To a halin yanzu dai fa wasu 'yan TikTok ɗin suna ganin tamkar cewa Sadiq Sani Sadiq an biya shi kuɗi ne domin ya fito ya yi maganganu, sannan kuma ya fito da wanda yake so. Domin kuwa 'yan Najeriya sun riga da, ko kuma dai in ce 'yan arewacin Najeriya dama suna da mantuwa. Sun manta lokacin da suka fito suna ta roƙon 'yan TikTok, ko kuma dai in ce roƙon mutanen Najeriya da a zaɓi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. To sai gashi nan kuma yanzu suna so su ƙara bijiro da wani domin shi ma a zaɓe shi ya ci gaba daga inda Bola Ahmed Tinubu ya tsaya. Allah ya kyauta. A gurguje bari saka muku fayafayen bidiyon. Da farko dai zan sa muku mutanen da ra'ayoyinsu, ko kuma dai in ce mutanen da suke yabawa Sadiq Sani Sadiq. Daga bisani kuma zan sa muku na akasin hakan. Bari saka muku faifan bidiyon sai ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Why is that actor being mad? Why is he shouting? Do they care about us? Shi ma yana contract ne fa, kuma ta ku ɗauka ko yana kishi mu ne yasa ya fito yana ta ihu ya riƙe fatanya da wasu abubuwa. Wallahi tallahi ba kishi mu yake ba. Bai damu, he don't care about the poor masses. Shi ma kanshi na ɗan ne saboda ɗan iya ne. Ku bar gani wannan TikTok da kuke gani ko this social media wuna da see. An riga da making shirin da za a dinga manipulating mutane da abubuwan tausayi, ko mutum ya fito ya ce yana supporting ɗinku. Like, a ina ne za a samu wanda zai yi doing well din? A the other side din ne ko a wannan side din? In wannan an ce yana kashe mu, yana kaza kaza kaza, da a baya haka aka faɗa. A ce this one, choose this one, ka zaɓe shi, is the better person. At the end of the after everything sai ga shi ma is still the same. So like, they should stop manipulating you guys. Su ma kan cikin suke ma. Wallahi yaƙin cikin suke yi.
Ai na rantse da girman Allah, idan akwai wanda suka ji kunya su biyo bayan 'yan Kannywood ɗin nan. Complete ɗinku aka kashe kuɗi, aka raba shinkafa, aka tara manyan mutane, aka kashe manya-manyan kuɗaɗe masu nauyi saboda kariyar nan ta Tinubu ya koma 2027. Ku duba ku gani, ragargaza ɗaya Sadiq Sani ya zo ya muku, gashi nan kun tashi daga aiki. Wato Sadiq Sani ko ya tashi kaina, ku daina yin jam'i. Shi yasa aka ce a ko ina akan iya samun ɓatacce kuma akan iya samun gyararre. Mutum ɗaya ya fito ya faɗi gaskiya. Ku je ku duba ku ga nawa ne viewers ɗin bidiyon a just now. Gaba ɗaya trending ɗin da kuka yi ba ku yi trending ɗin da bawan Allah nan ya ba. Hakan yana nuna muku cewa talaka ya san kansa, ya san abin da yake masa ciwo. Allah ka mana mafita a cikin ƙasarmu. Allah ya raba mu da manya-manyan azzaluman nan lafiya masu zaluntar mu a cikin ƙasarmu. Ai gaskiya ya faɗa, ana cutar arewa. Mulkin nan da ake gaba ɗaya, ɗan arewa bai san abin da ake kira da daɗin dimokuraɗiyya.
Sadiq Sani Sadiq ya yi abin da ya dace. Sadiq Sani Sadiq ya yi abin da ya dace lokacin da ya tallata Tinubu, ai sunansa ya kama. Me yanzu dan ya fito ya faɗi sunansa, ya kan ambaci sunansa? Wannan wasu munafukan tsinanu suke tunanin cewa wai abin da ya kuskure ne. Ba azzalima gwamnati ce ba gwamnatin Tinubu. An faɗa an kuma, duk abin da za ku je ku yi. Duk abin da za ku je ku yi. Yana ƙaunar arewa ne? Baya ƙaunar arewa. Amma saboda munafukai ne ku. Kai, duk wanda ya fito a 2027 ya tallata, me ake cewa, ya tallata gwamnatin Tinubu, tsidanne ne dan mai cin uwarsa, kuma ba shi da abin da zai kare kansa ranar gobe kiyama. Me ba a yi mana arewa? Ana yin shi a kudu? Ana kashe mana yan uwa, an hana mu noma, an hana mu zaman lafiya, an hana mu zuwa kasuwanni. Ga mata nan sun yi yawa, sun rasa mazajen aure. Duk me ya jawo haka? Mazajen ba su da abin da za su sana'a, abin da za su riƙe mata. Mu ba ma kishin kanmu ne? Ba mu san darajar kanmu ba ne? Idan mutum ya fito ya faɗi gaskiya, ku zo kuna kushewa. Duk ƴan cikin masana'antar Kannywood akwai wanda ya fito ya magana kamar Sadiq Sani Sadiq? Babu. Sai kuma mawakun agoya mai bayan sai ku fito kuna sukar sa, kuna zagin sa, kuna cewa wai yayi kuskure. An ce gwamnatin Tinubu azzalima gwamnati ce, ba ta ƙauna arewa, an faɗa. Akwai abin da za ku yi ne? Akwai abin da za ku yi wa mutum ne wanda Allah bai amince ba?
Kuna da abin da za ku yi wa mutum wanda Allah bai amince ba ku da shi? Me ba a mana? Me ba a yi wa arewa? Me ake yi wa kudu? Duk wani tattalin arziki da wani abu ya tattara ya mai da shi kudu, kuma kudu ba ƙaunarsa suke ba. Mu da yake jahilai ne, mu dabbobi ne, ba mu san me muke yi ba, amma da mu da ƙiƙai jahilai ba mu san ƴancin kanmu ba. Mu muke zaɓar su. To duk ɗan shege da ya zo ya ce mu wai in je in zaɓi gwamnatin Tinubu, yana cikin dun uwarsa wallahi. Kuma in dai na isa da mutum, ina tare da mutum, na rantse da zatin Allah, na rantse da wanda ya busa numfashi, in dai ba Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba ne zai fito takarar shugaban ƙasa, in akwai wanda zai je ya zaɓe, shegiya nake. Saboda gwamnatin Tinubu azzalumar gwamnati ce, ba ta ƙaunar arewa, ba ta ƙaunar talaka, ta samu a cikin masifa, ta samu a cikin bala'i. Ba za a fito a yi magana ba, sai ku ce a dan me mutum zai fito ya magana? Wai na ga wani dan shegiya ma Datti Asalafi, wai bai kamata, wai kuskure ne wai ya faɗi suna kaza kaza. Wannan magana da ta za ta iya sawa a je a kama Sadiq Sani Sadiq, amma ni ban damu ba. Amma babu dan munafuka ma irin ka. Ai kun san me ake arewa, ai ma'aikaci ne ka, kun san me ake yi a arewa. Me yasa ba za ku fito a haɗa murya ɗaya ba, ai kira ga shugabannin? Ya kamata a ce su gane me muke nufi, su gane matsalar ma a arewa. Amma sai mutum idan ya fito ya yi magana ta gaskiya a fara sukarsa. Abin da ya dace a yi shi ya kamata a daɗe a yi. Shi wancan ɗan shegiyar ɗan Katsina da zo yana tallata Tinubu, me ya ƙarar mana da shi a garinsa a Katsina? Me ba a yi a Katsina? Akwai garin da gaba ɗaya suka kori mutanen garin. Akwai garin da a gaban uwa ake yanka ƴaƴanta maza da mata. Akwai garin da a gaban uwa ake wa ƴarta fyaɗe, ita ma a mata fyaɗe a gaban mijinta, a gaban iyayenta. Akwai garin da a cikin garin Katsina an kori kowa, an hana su zama. Bayan Katsina, Zamfara, Katsina, Sokoto, Kebbi State, sannan wannan yankin na Bauchi, Bauchi, Jigawa, Maiduguri, duk bai ishe mu ba? Duk abin da ake bai ishe mu ba? Kawai saboda mutum ya fito yayi magana sai a ce za a kama shi, za a ci mai mutunci, za a mai. Dan Allah, duk wanda kuka kama, dan mukullin da kuka kama mutum, ku je ku jefa shi tekun Maliya, mutum har abada kai ya fito daga inda kuka kulle shi. Wanda da kuke ji bai kai ba, bai kai ba, shine zai zo kuma ya ruguza ku, shine zai zo ya rusa gwamnatin ku. Amma Allah, duk wani wanda in dai mawaƙi ko ɗan fim da ya fito ko kuma ɗan gari da ya fito yake tallata gwamnatin Tinubu, to na rantse da zatin Allah, ranar gobe kiyama Allah sai ya tuhume shi da tallata shi da yayi, sai kuma ba ma shi ma da abin da zai kare kansa. Ko mu ba za mu yafe masa ba. Domin me? Saboda yana ɗaya daga cikin azzalumai makwaɗaita. Saboda in dai ba kwaɗayi ba a gwamnatin Tinubu, ban ga abin da zaka nema ba. Kwaɗayi kawai, kwaɗayi da son zuciya shi ne kawai zaka ga mutum ya fito yana tallata gwamnatin Tinubu. Amma magana ta gaskiya a fito a faɗe ta, Tinubu baya son arewa, Tinubu baya ƙaunar arewa, Tinubu baya ƙaunar mu, Tinubu baya ƙaunar ci gaban mu. Idan ba haka ba, me muke buƙata? Me muka musu? Tare da gwamnonin mu gaba ɗaya ba sa son mu, kuma mu muke zaɓar su. To zan ga ɗan shege da zai zo ya ce min in zaɓi wani ɗan siyasa, in ba daga shi har ɗan siyasa yana cikin dun uwarsa ba, Allah ya tsine min albarka. Sannan kuma duk wani wanda na san ina da iko da shi, zan gaya masa, wala ba wanda zai zaɓi wani azzalumin shugaba wallahi. Sannan ma kuma mu ma, me ake cewa, talaka, mu cire baƙin ciki da hasada, mu tsaya mu roki Allah ya ba mu shugabanni na gari. Ba zage-zage ba, shirme-shirme ba, ba zuwa wai idan an ba mu shinkafa buhu ɗaya, buhu biyu ba, in ce ai wani yana da kirki wani. Kai, idan an baka wancan fa, ba kuma ma magana ma shinkafa muke ba, in an baka shinkafa buhu ɗaya, kwana nawa ka cinye ta? Inda zaka je ka nemi kuɗi ko kuma siyan wata shinkafa, ba zaman lafiya. In ka shiga za a sabon. Mata sun yawa saboda ba aure, samari babu kuɗin da za su yi aure saboda babu inda za su je su yi kasuwanci. Da sun je magana ake taban ko magana a ci ta a yanka a tashin hankali ko wani abu. To ya kamata mu ma mu tsaya mu roki Allah. Idan Allah ya ba mu shugaba, yau shugaba yana kan kujera, mu ce Allah ya riko da hannayensa. Kan mu tunanin cewa shine zai yi. Mu ma muna da matsala, mu ma muna da matsala. Amma duk ba wani abu ne yake jawo wannan abu ba, jahilci ne da dabbanci. Mu cire baƙin ciki da hassada, mu roki Allah mafita, ya kawo mana zaman lafiya a Najeriya, shine kawai. Yawwa, ya kawo mana zaman lafiya. Amma magana ta gaskiya, wannan gwamnatin ta APC ba mai ƙaunar arewa ce, ba mai son ci gaban arewa ba ce. Yawwa, duk wani tsoho da zai hau mulki, ga matasa na suna ta fitowa, ya kamata mu goya wa matasan nan baya. Tsofaffin nan idan sun hau, me suke mana? Ba abin da suke mana, babu abin da suke tsinana mana. Mu goya wa matasa baya, su ne suka san ciwon yan uwansu matasa. Haba da Allah mutane.
Barkanmu da dawowa. Kun ga dai yadda wannan ra'ayoyi na 'yan TikTok suka rabu, inda wasu suke yaba wa Sadiq Sani Sadiq, wasu kuma suna akasin hakan. Inda har ta kai ta kawo fa wasu mutanen suna ganin tamkar cewar an biya Sadiq Sani Sadiq ne da ya fito ya tsitsine wa Bola Ahmed Tinubu sannan kuma da muƙarrabansa. Allah ya kyauta. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.